أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hanya ta bakwai, istighlalu tashabuhil asma'i, amfani da kamanceceniya wajen sunaye. In sunaye kama, sunan wani malami na Shi'a yi kama da sunan wani malami na sunna, to sai su kama ganin malamin Shi'ar sai su ce malam wane ne ya faɗa, ba tare da sun bambance ma wane wanan ba, kamar yadda za mu gani a nan. Fabnu Jarir, Ibn Jarir masalan, misali, isnan, mutane biyu ne wanda ake kira da Ibn Jarir. Al'awwal, na farko, Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid Abu Ja'far at-Tabari. Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid Abu Ja'far at-Tabari, wanda mun shayi maganganun shi a baya, imamun min a'immati ahli sunna, malami ne daga cikin jagorori na sunna. Ya ishe ka ka san girman shi da darajar shi. Ana magana tafsiri, musamman babin tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, tafsirin hadisi da hadisi, a tafsirin Qur'ani da hadisi, tafsirin Qur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai, to ana fara gabatar da littafin Ibn Jarir akan kowane littafi na tafsiri. Hatta Ibn Kasir bayan shi yake, kusan duk masu littafai bayan shi suka biyo baya, suka kwaikwayi irin yadda ya. To shi ne mai wannan littafin tarihin wanda a ba muka yi magana tsarin shi a cikin littafin. To akwai kuma asani na biyu, Muhammad bin Jarir bin Rustum. Kun ga sun saba sunan kaka. Muhammad Ibn Jarir ibn Rustum Abu Ja'far, kun ga sun yi daidai a alkunya. At-Tabari sun yi daidai a nisba. In kun lura, sunan kaka ne kaɗai suka saba, amma ba ba komai nasu iri ɗaya. To shi kuma imamun min a'immati Shi'a, jagora ne daga cikin jagororin malaman Shi'a. To yadda suke yi, idan ya ɗauko maganar Ibn Jarir, a Muhammad bin Jarir bin Rustum a Shi'i ar-Rafidi, in ya ɗauko maganar wannan ɗan Shi'ar, in yana so ya daɗa jefar da kai, da ya kama magana sai ce Ibn Jarir ne ya faɗa. To kaga in baka san guda biyu ba ne, sai magana tema girma. Yanzu Ibn Jarir ya faɗi kaza, sai kuma ka rasa yadda zaka yi dan girman malamin da darajar shi. Shi kuma a nan ya yi maka tadlisi ne, ya ɓoye ma abin da Ibn Jarir ɗin ba wanda ka sani ba ne. Shi wannan Ibn Jarir ɗin daban da wancan. Wannan, kamar yadda malamai sun yi tarjama shi, ɗaya ne daga cikin malaman Shi'a. Fayansibuna kutuba Ibn Jarir Shi'i li Ibn Jarir Sunni. In sun tashi wani sa'in ma sai a ɗauki littafin Ibn Jarir ɗan Shi'a, sai a nasabta su ga Ibn Jarir ɗan sunna. Hatta a littafin an buga na ɗan Shi'a za a ɗauko a buga, amma sai a sa a li mu'allibihi Muhammad bin Jarir, sai a tsaya iya nan, ba za a ƙarasa Ibn Rustum ba, sai a tsaya iya nan, ko a ce li Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Kaga an baka yi bincike ba, sai ka rasa wani ɗabari ne wannan. A misla kitab, kamar littafin Dalailul Imama Alwadihati wa Nurul Mu'jizat. Wannan littafin sun nasabta zuwa ga Ibn Jarir as-Sunni, alhali littafi ne na Ibn Jarir ar-Rafidi ash-Shi'i. Wa tuwfiya fi nafsi sana, kuma wani abin mamaki, duk sun mutu a shekara ɗaya, shekara ta 310. Misali na biyu, wa Ibn Hajar isnan, Ibn Hajar mutum biyu ne. Al'awwal, na farko akwai Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani min a'immatil hadith, ɗaya daga cikin malaman hadisi, mai littafin Bulugul Maram, mai littafin Fathul Bari bi sharhi Sahih Bukhari, mai littafin Tahzibut Tahzib, mai littafin Taqribut Tahzib, mai littafin Lisanul Mizan da sauran littafai dai da yawa da ya rubuta. Malami ne da ya rayu cikin karni na bakwai ko na takwas. An haife shekara ta 700 da wani abu, cikin karni na takwas, ya rasu kuma cikin karni na tara, shekara ta 852, cikin karni na tara. Babban malamin hadisi ne wanda suna cewa tun bayan rabuwar shi da duniya mata suka gaza su haifi kamar shi. Suna cewa aqamatin nisa'u an talidna mislahu, mata sun gaza su haifi kamar shi tun bayan barin shi duniya. To kaga wannan malami ne na sunna, amintacce a gurin malamai. To akwai kuma na biyu, Asani Ahmad ibn Hajar al-Haitami. Ahmad ibn Hajar al-Haitami, shi kun ga wancan al-Asqalani, shi wannan imamun fil fiqhi, malami ne a babin fiqhu.
Walaysa lahu bida'atun fil hadith, amma kuma bai da jaka, ma'ana bai da tarin ilimi a ilimin hadisi. Wannan na biyu daga bayan wancan ya zo, ma'ana wancan ya riga shi zuwa. Wannan mutumin Masar ne shi ma wannan Alhaitami. Haitami, Haitam wani guri ne da ake kira Mahallatu Abi Haitam a Masar. To a can aka haife sai ake ce mai Alhaitami, kuma yana da subanci a tare da shi, yana da littafi shi ma da ya rubuta. To duka duk da waɗannan duka guda biyun malamai ne, to amma bambancin Ibn Hajar al-Asqalani magana shi ta fi ƙarfi a babin hadisi. Idan aka ce Ibn Hajar ya inganta hadisi, ba daidai ba ne da ka ce Alhaitami ya inganta. To idan suna so su yi ma baddabami, in suka kawo hadisi su ce Ibn Hajar ya inganta shi. Wani Ibn Hajar din akwai bayani, akwai buƙatar kai bayani. Alhaitami, akwai Alhaisami da a baya muna cewa shi ma ana ce mai Ibn Hajar, ba ma kuskure ne. Shi Alhaisami babu Ibn Hajar a cikin sunan shi, daga baya wasu ke ƙara Ibn Hajar ɗin, amma maganar gaskiya Alhaisami babu Ibn Hajar a cikin sunan shi. Alkunyarsa Abul Hasan, ana mai laƙabi da Nuruddin, malami ne na Ibn Hajar al-Asqalani, ya rasu shekara ta 806. Kun ga malamin Ibn Hajar ne, yana da littafin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, littafi ne sananne nashi, malamin hadisi ne shi Alhaisami. To daban Alhaisami daban, Alhaitami daban, Al-Asqalani daban, kowanne sai ka bambance shi. Fa ya'khuduna tashih Alhaitami, sai su ɗauko ingantawar hadisi wadda Haitami yayi, wa yansibunahu lil Asqalani, sai su dangana shi ga Asqalani. Da haka kai sai ka ɗauka Ibn Hajar Asqalani ne. To wannan misalai ne malam ya bamu. Misali akwai malami Ibnu Batta, malami ne na sunna, yana da littafi Al-Ibana. Ibnu Batta babban malami ne na sunna. Akwai kuma Ibnu Butta bidan milba, shi a sunna sunna din Batta, shi na biɗa ɗin Butta. Shi wannan Butta in ban manta ma rafidi ne, shi'i ne. To in ba gane ba sai a ce in aka a rubutu kaga in ba yi ma wasali ba za gane ba, domin an fi sanin Ibnu Batta ɗin. Qala Ibnu Batta, to da ka ɗauka ka ga magana sai ka ɗauka na sunna ɗin ne, alhali kuma ba shi bane, wancan ne. To akwai irin wannan. To masu juya tarihi sukan yi amfani da tashabo wajen sunaye, sai a ɗauki magana wani sai a nasabta wani dan wata manufa daban.